شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 2 ga watan 7, 2015. Za mu tashi sura ta 97, Suratul Qadri, tana da ayoyi guda biyar. Wannan sura abin da take nunawa kai tsaye abubuwa uku ne. Na farko, girman Alƙur'ani, da kuma girman wanda ya saukar da shi, da girman wanda ya kawo shi, da kuma girman abin da yake ƙunshi a cikinsa, da kuma al'ummar da aka kawo wa. Sannan na uku, wani dare da Allah ya ware ya kira shi dare mai daraja. Wannan dare wanda shi kadai ya fi wata 1000, shekara 83. To abin da wannan dare ya kunsa na albarka, ko mun dace a cikin wannan wata ake samun wannan dare, Allah samu dace da shi. Sannan na uku, saukan mala'iku da kuma mala'ika Jibrilu domin tabbatar da umarnin Allah da kuma tabbatar da aminci ga alkhairi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna anzalnahu, haƙiƙa mu mun saukar da shi, ba tare da an faɗi waye ba ko meye ba, amma dai saboda Alƙur'ani ya gabata da yawa, an yi ta bayanin sunayensa da siffofinsa, shi yasa kawai ba a tare da an faɗe shi ba. Allah ta'ala ce, Inna anzalnahu. Can ya ce, Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna kunna munzirin. Can kuma ya ce, Shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. To Allah ta'ala ce, inna, tabbas, lalle, dahir, mu ne. Wannan nunul azamati, nuna girma ne da buwaya da ƙasaita. Anzalnahu, muka saukar da shi, Fi lailatul qadari, a cikin dare mai daraja. Alƙadari yana nufin daraja da girma. An yi fassara guda biyar, duk tana komawa zuwa ga wannan ne. Lailatul qadari, alƙadar ɗin wato dare dama sanannen abu ne, amma da aka ce dare mai daraja, sai wasu malamai suka fassara cewa ana nufin mai girma, domin ana cewa kamar yadda zo wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Da haka alƙadaru yana nufin girma da daraja. Kenan an ce inna anzalnahu fi lailatul qadari, fassararsa shine mun saukar da shi a cikin wani dare mai girma. Da ana cewa fulanun min qaulika li fulanin qadarun, wani ai ina kaddara shi, me ma'ana kenan? Ina girmama shi. Sannan na biyu yana nufin daga kunci, wato dare ne da aka kuntata sako, aka kuntata sharri a cikinsa, sharri ya zama babu shi a ciki. Ana cewa hiya lailatun tadiqu bihal ardu minal mala'ika, ko mala'iku sukan cika su makare ƙasa saboda yawansu. Kamar da Allah ce wa man qudira alaihi rizquhu, daga qudira, qudira zanna allan na qadira alaihi, ba za mu kuntata masa ba. Sannan na uku an ce alqadaru alhukmu, wato wannan dare ne da ake yanke hukunci a cikinsa. Ka annal ashiya'a yuqaddaru fiha, ji malamin Ibnu Qutayba. Na huɗu, li'anna man lam yakul lahu qadarun sara bi mura'atiha za qadari, wanda ba shi da daraja ko ba shi da kima ko ba shi da girma, idan ya dace da daren Lailatul Qadari to ya gama samun daraja da kima. Saboda haka aka kira shi Lailatul Qadari, dare mai kima, ma'ana wanda duk ya tsaya a cikinsa ya dace to zai samu kima, zai samu girma. Ko kuma li'annahu nazala fihi kitabun zu qadari, sai a ce Lailatul Qadari, daren nan da aka saukar da littafi mai daraja a cikinsa. To Qur'ani a nan Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ko mun sa Alqur'ani ya sauka ne a tsawon shekaru 23. To me ake nufi da wannan inna anzalnahu fi Lailatul Qadr? Sai malamai suka ce saukan Qur'ani iri uku ce. Akwai min Allah ila Allah, wa min Allah ila sama'id dunya, wa min sama'id dunya ila dunya. Haka wannan ita ce sauka uku. Magana Allah ce, amma sai rubuta ta a jikin Lawul Mahfuz. Daga Lawul Mahfuz kuma aka kwafo Alqur'ani aka kawo shi saman duniya, Baitul Izza. Daga nan Baitul Izza kuma ake sauko da shi kaɗan kaɗan har tsawon shekara 23. Da haka kenan inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran. Kaga wannan duk yana koma zuwa ga ita dai wannan daren ta Lailatul Qadari, wato dare mai daraja. Da Allah ta'ala ce inna anzalnahu, haƙiƙa mu ne muka saukar da shi fi Lailatul Qadri, a cikin dare mai daraja. Wa ma adraka, wa ya sanar da kai ma Lailatul Qadri, menene wannan dare mai daraja? Sai Allah ya ce Lailatul Qadri, shi wannan dare mai daraja, khairun, shi ya fi alheri, min alfi shaharin, fiye da wata 1000. Wata 1000 shekara 83. Kaga ashe masu wata 1000 a cikin masallacin nan 'yan kaɗan ne. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sauka, war ruhu da ko mala'ika Jibrilu. Wannan atafil am ne alal khas, ko kuma an gabatar da mala'iku, shi ma shashi ne na mala'iku. Fiha, a cikin wannan dare, bi izini rabbihim, amma suna sauka ne ba wai su suka yi sha'awar sauka ba kawai, Allah ne ya saukar da su. Min kulli amrin, ai bi kulli amrin, min bi ma'ana bi, bi kulli amrin, da dukkan abin da Allah yake so ya zartar a cikin wannan dare na alheri da ɗaukaka darajar wasu da mutunta wasu da kimanta wasu. Salamun, aminci ne, hiya, ita wannan dare, hatta maɗala alfajir, har alfajir ya keto. Cikin aminci ake a wannan dare har alfajir ya keto. Ko kuma salamun hiya, mala'iku suna cewa mutane assalamu alaikum, assalamu alaikum, har wannan gari ya waye. To duka biyun ma'anan ya shiga ciki. Mala'ikun suna wa mutane sallama, ko mutane suna cikin salama har gari ya waye. Kamar yadda muke cewa Allahumma anta salam wa minka salam Tabarakta ya zal jalal wal ikram. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wallazi nafsu Muhammadun biyadihi la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Sai ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku, ku yaɗa sallama. In ka haɗu da mutum ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kun ga assalamu in ya yaɗu a cikin jama'a to za a samu aminci, za a samu kwanciyar hankali, za a samu nutsuwa. Kuma an tambaye shi ayyul islamu afdal, qala tuqri'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, wa tut'imu at'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Kowa ka gamu da shi kai masa sallama. To wannan sura mai ayoyi guda biyar ta ƙunshi matsaloli da muka faɗa guda uku. Na farko, ƙima Alƙur'ani da girmansa. Saboda girman Ƙur'ani da cewa sanannen littafi ne wanda baya buƙatar sai an yi dogon sharhi a kansa, shi sa kawai aka ce inna anzalnahu litta'zim. Hu din kawai ba a gabatar da wani abu da ya gabata ba, sai aka ce inna anzalnahu saboda kowa ya san shi. Wannan littafi na Allah Alƙur'an yana da sunaye, yana da siffofi mafi yawa daga ciki guda 26 a cikin Alƙur'ani. Waɗannan siffofi da waɗannan sunaye na Alƙur'ani suna mana nuna mana darajar da shi Alƙur'ani yake da shi. Allah ya kirawo shi Alkitab, ya ce alif lam mim tilka ayatul kitabul mubin, ko alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin, ko alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi min rabbil alamin. Zalikal kitabu, Allah ya kira shi alkitabu saboda maktub ne, littafi ne sha rubutu, ana rubuta shi kuma wa yuqra'u, ana karanta shi. Shi yasa kuma alkitaba yana nufin jam, wato littafi ne da ya tattaro. Sannan ana kiransa alquran. Alquran imma min alqar'i aw min alquran aw min alqira'a aw min alqara'in aw min alqiran, min alqiran aw min alqur'an, min alqira'a aw min alqar'i aw min alqara'in. To amma abinda aka ce min alqira'a ne wa min alqar'u, wal qar'u huwa aljam'u, wal qira'a bi ma'ana yatlu qur'an. Ya zama shakaratu kenan, littafin da ake karanta shi, kuma littafin da ake jin daɗin karatunsa, kuma ake samun lada wajen karanta shi. Sannan Allah ya kira shi kalamullah. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Da haka wa annal qur'ana kalamullah. Sannan Allah ya kirawo shi rai, ar-ruh, rai ne. Yake cewa wa innahu latanzilu wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Auhayna ilayka ruhan walakin ja'alnahu nuran. Wani guri kira shi rai abin nan. An kira shi rai saboda al'umma tana rayuwa kyakkyawar rayuwa idan ta bi Alqur'ani. Sannan Allah ya kira shi tanzil, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Wannan saukakken littafi ne daga wajen Allah mahaliccin talikai. An kira shi alkarim, wato littafi ne mai karamci. Bal huwa qur'anun, innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu illa almutahharun. Kun ga wannan daraja ce, littafi ne mai karamci, mai karama. Idan al'umma ta bi shi, ta riƙe shi, ta ƙudure shi, ta yi aiki da shi, za ta samu karama duniya da lahira. An kirawo shi kitabun majid. Allah ce bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Littafi ne mai girma, duk al'umma da ta riƙe shi sai ta samu girma. An kirawo shi aziz, littafi ne mabuwayi, duk al'umma da ta riƙe shi sai ta buwaya. Wa innahu kitabun aziz. Wannan littafi ne mabuwayi, in al'umma ta riƙe shi za ta buwaya. Allah ya kirawo shi alhakim, yana kunshe da hukunci, yana kunshe da hikima. Allah ta'ala ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyun hakim. Sannan an kira shi as-sidqu, wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi. As-sidqu shine alqur'ani, tun farkon sa har ƙarshen sa duk gaskiya ne. Allah ya kira shi al-haqq, inna hadha la huwa al-qasasul haqq. Wannan wato labari ne na gaskiya. Duk qur'anin da duk bayanin da qur'ani yayi gaskiya ne. An kira shi kitabun mubarak, littafi mai albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatazakkara ulul albab.
Littafi ne mai albarka. An kira shi al'ajab, abun mamaki. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, mun ji alqur'ani mai ban mamaki. An kirawo shi al'ilm. Allah ta'ala ce wallazi ja'aka min al'ilmi ba'da allazi ja'aka min al'ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Da haka qur'ani ilimi ne tun daga bangonsa zuwa bango. Sannan Allah ya kira shi nur, wa anzalna ilayka nuran mubina, mun saukan maka da haske bayyananne. Sannan Allah ya kira shi huda, ya ce hudan lil muttaqina. Wannan littafi wato shiriya ne ga masu tsoron Allah. Sannan an kira shi ar-rahma, hudan wa rahmatan lil muhsinin. Allah ya kira shi az-zikr, wa hadha zikrun mubarakun anzalna, wannan ambato ne mai albarka da muka saukar da shi. An kira shi mau'iza, an kirawo shi a mau'iza, kalla innaha tazkira. Allah ya kira shi tazkira, wato fadakarwa ne da wa'azantarwa. Allah ya kirawo shi shifa, magani ne daga cuta. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya kira shi al-mubin, bayyananne, tilka ayatul kitabil mubin. Ya kira shi balag, inna fi hadha la balagan liqaumin abidin. Ya kira shi an-nur, wa anzalna ilayka nuran mubina. Ya kira shi al-furqan, tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Ya kira shi basair, wayewa, ya ce haza basairu linnas. Ya kira shi albayan, haza bayanun linnas wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Kun ga shi wannan littafi da aka wasafa shi da waɗannan siffofi da sunaye guda 26 ya cancanci kawai a ce anzalnahu, mun saukar da shi. Mas'ala ta biyu a cikin wannan aya shine lailatul qadari. Lailatul qadari an yi maganganu da yawa akai, duk da dai akwai hadisai sahihai da suka rushe wasu maganganun. Wasu ce lailatul qadari ana samun ta ne a cikin kwana 360 na shekara, da haka sai dai ka lalubi lailatul qadari a shekara baki ɗaya. Amma wannan kaulin nasu hadisi ya rushe shi. Wasu ka ce a'a, lailatul qadari yana fara ne daga 1 ga watan Ramadan, daga nan zaka fara lalube har zuwa 30 ko 29. Wannan ma hadisi ya rushe wannan kaulin. Na uku suka ce lailatul qadar ana samun sa ne a goman ƙarshe, goman ƙarshen ko ba tare da la'akari da 2, 4, 6, 8 da 30 ba. So da haka kwanaki 10 duk za a iya samun lailatul qadar a ciki. Wannan kaulin shi ma suna ta rushe shi. Kauli na huɗu shine wanda ya ce a cikin mara na goman ƙarshe ake samun daren lailatul qadari. Mara shine 21, 23, 25, 27, 29. To waɗannan kwanaki biyar ɗin su ma malamai sun shiga tattaunawa. Wani ya rantse da girman Allah cewa 21 ne lailatul qadari. Wani ya rantse da 20, ya rantse da Allah cewa daren 23 ne lailatul qadari. Wani ya ce 25. Sai aka samu cincirin da malamai sun ce 27 ne. Mafi yawan malamai, wasu ma sun yanke, kamar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, shi ma yana cikin wanda suka yanke cewa kawai 27 shine lailatul qadar kawai. Da haka laliban ma kawai shikenan a daina wani lalibe, kawai a tafi 27. Suka ba da hujjoji masu tarin yawa da kuma kissoshi na mutanen da suka dace da daren lailatul qadari, mafi yawa sun fi faɗar 27. Sannan suka ce ita kalmar bakwai ɗin da ta hau kan 20, ai ba abu ne na wasa ba. Shi kansa kalmar lailatul qadari ai hurfa ne guda tara, sai aka maimaita ta sau uku. Tara sau uku 27. Da haka 27 ne tunda an maimaita lailatul qadari sau uku. Sannan suka ce abincin yan duniya ma, manya-manya abincin da Allah ya magana alkur'ani guda bakwai ya ce wa ɗan adam: inna sababnal ma'a sabba summa shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadaban wa zaitunan wa nakhlan wa hada'ika gulban wa fakihatan. To banda abba shi na dabbobi ne. Saboda haka waɗannan bakwai ɗin suka ce shi ma nuna. Sannan Allah ya ce a sama yayi wa ɗan adam ƙofofi guda bakwai. Walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq. Kaga bakwai dai tana nan. Sannan Allah ya ce saman bakwai.
Ya zo a hadisi ƙasan bakwai. Sannan ana ɗawafi bakwai, ana sa'ayi bakwai, ana jifan shaiɗan sau bakwai bakwai har sau 10, shi ma bakwai sau 10 shi ma yana nufin 70, shi ma bakwan ne dai. Da haka suka yi ta zubo dalili akan cewa dai su dai bakwai kawai, 27. Bisa ga sauran ƙasashen da suka yanke haka, sai mutum ya tabbacinsa kawai shi sai 27 zai tashi. To amma nan ganganci ne fa. Domin wannan ba magana annabi ce ya ce lalle 27 ba ne. Shi dai ya ce a neme shi a goman ƙarshe a mara. Dan jama'a da yawa sun dace da shi 27. Baya nufin kuma kowa ya sha baccinsa sai 27 kawai a fito a ce a ranar kaɗai za a ibada, yau ne lailatul qadari. Kuma a mafi yawa ƙasashen ba ibada ake ba, biki ake yi. Ranar 27 ɗin shikenan sai a sa ƙwayaye, sai a zo a haɗu a yi ta karatu, wasu su ta waƙa, wasu su ta rawa, wasu su ta kiɗa da mandiri, wasu su ta kaza. Ko ranar biki ake a yi taro, yadda ake taron maulidi shi ma haka ake masa taron 27. To kaga wannan ba haka ya kamata a yi ba. Kamata ya same ka kana sallah, ko kana karatun Qur'ani, ko kana salatin annabi, ko kana istighfari, ko kana dawafi, ko kana wani aikin kirki da shari'a ta amince da shi. A same ka a wannan daren abin da kake kenan. Amma bai kamata a mai da shi biki ba kuma. To shine Allah ta'ala ya faɗi wannan. To sannan saukar mala'iku da ruh a cikin wannan wato rana shi ma yana nuna wata daraja da wani abu na musamman, domin mala'iku ba sa sauka sai da umarnin Allah. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Ba ma sauka sai in Allah ya ce mu sauka. Da haka in kaga mala'ika ya sauka, ɗayan biyu ne zai faru: ko wani babban alheri, ko kuma wani babban ɗaukar rai ko halakar da wasu mutane. To wannan tunda ya dace da guri mai alheri, to saukarsu ya zama alheri a wannan dare. Da haka wannan a taƙaice shine masail da wannan sura ta ƙunsa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم، والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه.
Wannan sura ita ce sura ta 98, ayoyinta takwas, kuma tana bayani akan abubuwa guda huɗu.
Abu na farko, bambanci tsakanin mushrikai da Ahlul kitabi, abin da ya haɗa su da abin da ya raba su. Kafirci ya haɗa su, da su da mushrikai duk kafirai ne, amma hanyar kafircin ce ta bambanta. Na biyu, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana mahimmancin bauta da ikhlasi. Duk ibadarka idan babu ikhlasi akwai matsala. Sannan na uku, an nuna mana al'amalu saliha suna shiga cikin imani. Sannan na huɗu, Allah ya faɗi makomar 'yan wuta da makomar 'yan aljanna, taɓaɓɓu da kuma nagartattu. Allah subhanahu wata'ala ya ce bayan basmala, lam yakunil lazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, min ahlil kitabi, daga waɗanda aka ba wa littafi, su ne Yahudu da Nasara, wal mushrikina, da maguzawa waɗanda suke bautar gumaka da sauran shirmansu. Lam yakun munfakkina kenan, ba su zamo masu rabuwa ba da kafircin da suke yi, hatta ta'tiyahumul bayyina, har sai da hujja ta zo musu. Nan ya zo da sigar mudari'i, amma ana fassara shi da sigar madi, ai hatta atathumul bayyina, har sai da hujja ta zo musu. Me hujja? Rasulun, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, minallahi, daga wajen Allah, yatlu, yana karanta, suhufan, wasu takaddu, su ne alqur'ani, mutahhara, ababen tsarkakawa, kamar can da yake cewa bi aidi safara kiramin barara, saboda suhufun mukarrama ko tafai ne masu karamci, bi aidi safara kiramin barara. Fiha kutubun, a ciki akwai dokoki rubutattu, ƙayyima, waɗanda suke na adalci. Duk abin da ƙur'ani ya yi doka a kansa, to wannan dokar adalci ce, kamar yadda duk labarin da ya bayar, wannan labarin tabbas ya faru, gaskiya ne. Wa ma tafarraqa allazina utul kitaba, waɗanda aka ba wa littafi ba su rarrabu ba. Da can sun yi ittifaki cewa idan aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su bi shi, amma da annabi ya zo sai suka rarrabu, kuma wasu ka bi shi, wasu ka ƙi sa. Illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai bayan bayyananniyar hujja ta zo musu, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Allah ta'ala ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Sun san annabi, shi yasa Allah ta'ala ya ta kiransu da lafazin abin da suke da shi a hannunsu. Allah ya kira su ahlul kitab saboda a ja hankalinsu, ba ce ya arna ba, amma da suka ƙi sai arnancin ya fara tahowa. Da can Allah yakan kira su ahlul kitab, ahlul kitab, saboda ana jan hankalinsu su zo su karɓi musulunci. Abin da yasa ake jingina su ga littafi don su duba littafin nasu su ji me ya ce game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya faɗi wannan sau 30 a cikin Alƙur'ani. Daga ciki akwai wanda yake cewa ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitab. Kun ga bai mai da su kafirai duka ba ana. Ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi, waɗanda suka kafurta daga cikin waɗanda aka ba littafi ba sa gurin, walal mushrikina, da maguzawa, an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, ba sa so wani alheri ya sauka daga Allah ya zo kanku. Wani gure ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da yawa daga cikin waɗanda aka ba littafi na Yahudu da Nasara suna gurin ina ma su mai da ku kafirai bayan kun yi imani. Saboda me? Hasadan min inda anfusihim, hasada ce a cikin ransu. Da akwai da Allah ke cewa qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Ya ku mazuwa littafi, ku zo zuwa ga wata kalma, ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sawa'in bainana wa bainakum, mai daidaita tsakaninmu da ku, Allah na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a, mu bauta Allah shi kaɗai. Wadda ta'ifatu min ahli kitabu la yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'uruna. Allah ya ce wata ɓangare daga cikin ahli kitabu sun yi burin ina ma su batar da ku, amma ba kowa suke batawa ba sai kawunan su. Wani ce ya Ahlul kitabi lima takfuruna bi ayatillah, ya ku masu littafi, yaya kuke kafircewa ayoyin Allah? Ya Ahlul kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil, me yasa kuke Kuke cuɗanya ƙarya da gaskiya? Ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillah? Ya ku masu littafi, yaya kuke hana mutane su bi tafarkin Allah? Ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum. Ya ku masu littafi, kar ku wuce gona da iri a cikin addinin. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kaseer. Manzo na ya zo yana bayyana abin da kuke ɓoyewa a cikin littafi da yawa, kuma yana kauda kai ma daga wasu. Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in. Sai Allah ya ce fa ba akan komai kuke ba hatta tuqimu tawrata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Ku fa ba bakin komai kuke ba sai kun yi aiki da tauran da linjilan da qur'anin da aka sauka muku, ku haɗa su ku yi aiki da su baki ɗaya. Domin ita a taura da injila tana kira abu alqur'ani, qur'ani kuma ya soke aiki da su, to a zo abu alqur'ani shine daidai. Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu tawrata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq. Haka Allah ya ta kiransu da wannan suna na ahlul kitab a gurare daban-daban har 30 a cikin alqur'ani. To ahlul kitab, in an ce masu littafi, wani littafi ake nufi? Ana nufin attaura da injila. Attaurar da aka sauka wa Annabi Musa, wanda Allah ya kama sunanta sau 18 a cikin alqur'ani. Attaura, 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 an ka ƙirga. Wa anzalna at-taurata wal injil ya ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahima wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Sannan Allah ya kira injil wacce ya sauka wa Annabi Isa, ita kuma ya kira ta sau 12. Ta Annabi Musa sau 18, ta Annabi Isa sau 12. Kamar da dama mun san Annabi Isa, wato da Annabi Musa shine annabin da Allah ya fi ambatansa da yawa Alƙur'ani. Mun ce Allah ya ambace shi sau 136 a cikin Alƙur'ani. Shi ko Annabi Isa an kira shi Isa sau 25, an kira shi Almasihu sau 11, an kira shi Ibnu Maryam sau 23. To saboda haka su ne annabawan Banu Isra'ila. In an ce ahlul kitab, ana nufin ko Yahudu ko Nasara. Akwai abubuwan duk da kafirai ne Allah ya kafurta su, amma akwai abubuwan da Allah iya dami alaka da su. Akwai alaƙoƙi da yawa waɗanda in ka kuma littattafan fiƙihu za ka same su. Akwai alaƙa ma wacce ta fi kowace girma, ta ce alaƙa aure da alaƙa cin yankansu. To in ka auri ahlul kitabu, in ka koma risala, za ka ga yadda aka yi bayanin yadda za a yi auren da yadda za a zauna. In ka sake ta, za ta yi istibra'i za ta yi, ko za ta yi jini uku ne kamar yadda ya take yi. Sannan in ka rasu, ita ma za ta yi ta kaba wata 4 da kwana 10 ne, ko ba haka za ta yi ba? Sannan kun haifi ɗa, waye yake da haƙƙin sa masa suna? In kun rabu, wa zai riƙe ɗan? In ta mutu da ɗanka a cikinta, a wace makabarta za a binne ta? Ɗan musulmi ne a cikinta sai ta mutu, ka auro ahli kitabu sai ta mutu, to ina za a mata jana'iza, ina za a binne ta? Shi ma akwai maganganun malamai akan wannan. So shi yasa ma malamai suka ce kawai ka auri musulma ka huta kawai, saboda abubuwan suka taso. Yanzu wani ya je ya auro wata Ahlul kitabi, da ya rasu sai ta kwashe 'ya'yan su biyar ta mai da su Kirista duka, ta gudu da su, saboda dokar ƙasa ta nuna uwa ke riƙe 'ya'ya. 'Yan uwansa suka zo suka yi iya abin da za su iya, ƙarshe ta kwashe 'ya'yan ta gudu da su. Akwai kuma wanda ya je auro wata, ashe ta fi shi sanin nata addinin, shi bai san nasa addinin ba. Cikin hira ta dinga sa masa shubaha, kafin lokaci kankani ya juye ya koma can. Kaga wannan an yi ba ai ba. Da haka ka samu Ahlus sunna, malam mai tauhidi, mai aqida. A cikin musulman ba sai ka darje. Amma ko ba ka ce haramun ba, tunda Allah ta'ala ya ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minan nisa wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. Min allazina idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhizi akhdan. Ka ku dinga zaman daduro da su, ka je ka kama mata ɗaki ko ka kama mata gida kuna daduro. Allah ya ce in kana son ta Kirista, aure ta, maimakon ka je kana daduro da ita. Amma fa ka auri musulma mai aƙida. Tunkahul mar'atu li arba'in: li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha. In ta haɗa hudun ma, alhamdulillah. Akwai malamin da ya ce da wuya mace ta haɗa hudun nan: kyakkyawa ce a hali, kyakkyawa ce a siffa.
Ga hadda Qur'ani da Sahihul Bukhari da tauhidi, ga kuɗi a ƙasa miliyoyi, kuma ƴan wani jikan wani ce. Na'am, in ta haɗa sai yaya? Na'am. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma tafarraqa allazina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi ba su rarrabu ba, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai bayan hujja da dalili ya zo musu. Wa ma umiru, ba a umarce su ba a cikin littattafansu, illa liya'budullah, face su bauta wa Allah, mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini da ikhlasi ga Allah kawai, hunafa'a, kuma an ce su bi hanyar Annabi Ibrahim. Wa yuqimus salata, su tsaye da sallah, wa yu'tu zakata, su ba da zakka. Wa zalika, wannan dinul qayyima, shine addini miƙaƙƙe na tsayayye na Allah. In kai tauhidi, ka bauta wa Allah shi kadai, shine illa liya'budullaha. Kun ga ibada ta shigo, mukhlisina, ikhlasi ya shigo, ga ibada da ikhlasi, ga sunna, ga sallah, ga zakka, me rage? Saboda haka musulunci ya tsaya kenan. Duk kuma waɗannan ayyukan suna cikin addini, saboda al'amalu salihah min al-iman wal iman min al'amalu salih. Don haka ya ce wa zalika, yin wannan ibada, bautawa Allah shi kadai ba tare da hada shi da abokin tarayya ba, zalika dinul qayyima. Haka wannan aya ta yi kira zuwa ga muhimman abubuwa guda huɗu a cikin addini. Na farko, bautar Allah shi kadai, ka a hada shi da abokin tarayya. Da haka dole ne mutum ya san abu huɗu: ya san waye abdu, waye ma'abudu, mecece ibada, kuma menene ta'abbud, aiwatar da ibadar. Al'abdu, Allah ya kasa mana bawa alqur'ani huɗu. Akwai al'abdul mutlaq, bawa gama gari, in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda. Kowa da ka gani bawan Allah ne, ko me bawan Allah ne. Sannan akwai bawa keɓantacce wanda Allah ce rabbi Musa wa Harun, wannan keɓantaccen keɓantacce kenan. Kamar kuma inda ya zo cewa wazkur ibadana Ibrahima, da inda yake cewa wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi haunan wa iza khatabahum aljahiluna qalu salama, da kuma inda yake tawassafa Annabi sallallahu alaihi wasallam gurare sama da sha inda ya ta kiransa abdu. Wa in kuntum fi shakkin mimma fi raibi mimma nazzalna ala abdina, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, alaysa Allahu bikafin abdahu, wa annahu lamma qama Abdullahi fa auha ila abdihi ma auha. Kaga duk wannan abdu abdu Allah yake ta kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine daraja abduhu wa rasuluhu. To kun ga kenan mu ne masu bautar, shi kuma Allah shine ma'bud, wanda ake kadaita shi da bauta, ba a bauta kowa sai shi. Sannan ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwal wal af'al. Duk aikin da Allah ya sa a yi ko ya sa a bari, kuma yana so a yi din, yana so a bari, kuma akwai lada wajen yin da barin, to waɗannan Allah ya yarda a yi kuma ya yarda a yi din, kuma ya saukar da shari'a akan a yi, to waɗannan su ne bauta. Shin ayyukan zuci ne ko ayyukan baki ne ko ayyukan gabbai ne? Shine imanin da ya kasu uku. Akwai ayyukan zuciya yana cikin imani, akwai ayyukan baki yana cikin imani, akwai ayyukan gabbai. Mutuƙar shari'a ta sa ka kuma ka yi yadda ta sa ka akan yadda ta sa ka, to ka shiga cikin wannan. To sannan kuma sai wato at-ta'abbud. At-ta'abbud huwa at-tazallul wal khudu' lillahi azza wa jalla bi fi'l al-awamir wa ijtinab an-nawahi mahabbatan wa ta'ziman ala al-wajhi allazi ja'at bihi shara'i'u. Ka bauta Allah yadda shari'a ta ce, kai aiki da hadisin nan biyu, hadisin Sayyidina Umar radiyallahu an da hadisin Nana Aisha radiyallahu anha. Wannan hadisin ya ce innamal a'malu binniyati. Wannan hadisi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Kenan wannan hadisin na farko mizanul a'malul batina, ayyukan da kake a zuci sikelin su shine hadisin Sayyidina Umar. Ayyukan da kake a fili kuma ma'aunin su shine hadisin Nana Aisha. Niyyarka sikelinta shine wa inna malikul limri'in ma nawa.
Ayyukanka na fili kuma, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Kenan wannan shine mizanul a'malul zahira, wannan mizanul a'malul batina. Ayyukanka na fili su dace da sunna, zuciyarka kuma ta nufi Allah. Shine al-ikhlas wal mutaba'atu. Wanda Allah ya azurta shi da ikhlasi, yana aiki dan Allah kuma yana yi akan koyarwar manzon Allah, to ya gama rabauta. Wani ya samu duka biyun, wani ya rasa duka biyun, wani ya samu ɗaya bai samu ɗaya ba. Wani ba shi da ikhlasi, ba shi da sunna, haka yake ta rayuwarsa, baya yi dan Allah ko baya yi yadda manzon Allah ya kawo. Wani kuma yana da ikhlasi, yana da sunna, Allah ya sa ma ciki. Wani kuma yana da ikhlasi, aikin da yake dan Allah yake, to amma ba haka sunna ta ce ai aikin ba, kaga aikin banza. Wani kuma yana yi yadda sunna ta ce amma ba dan Allah yake ba, shi ma aikin banza. Duk da kayi sunna din haka annabi ya ce ayi, amma zuciyarka bata nufi Allah ba, kayi aikin banza. So da haka al-ikhlas wal mutaba'a akhlasuhu wa aswabuhu. Innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Al-khalis an yakuna lillahi wahda, as-sawab an yakuna ala sunnah. Allah ya datar da mu. Shine Allah ta'ala ce innal ladzina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafirta, min ahalil kitabi, daga cikin wanda aka ba su littafi, ko yahudu ko nasara, wal mushrikina, da maguzawa, fi nari jahannama, waɗannan ‘yan wutar jahannama ne, khalidina fiha, masu zama titir dindindin a ciki. Ula'ika, waɗannan, hum sharrul bariya, su ne mafi sharri a cikin talikai baki ɗaya. Domin wanda ya kafircewa Allah, dabba ma ta fi shi daraja. Kun ga a wani gurin Allah ya ce ulaka kal an'ami bal hum adall, kamar dabbobi suke, kai dabbobi ma sun fi su amfani. Wani da ya bar Allah sai Allah ya ce masaluhu kamasalil kalbi, misalinsa kamar kare ne. Wani da ya watsi da littafin Allah ya ce fa masaluhu kamasalil himari yahmilu asfara, kamar jaki ne ɗauke da kayan littafi. Wasu kuma Allah ya ce man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada tagut. Kun ga Allah ya mai da wasu birrai, ya mai da wasu aladu, ya kamanta wani da kare, ya kamanta wani da jaki, ya kamanta wani da dabbobin gida. Duk bai ja musu wannan sakin Allah. Don wanda ya saki Allah ya ƙara kare da shi, tunda kare ba arne ba ne. A gani? Kare arne ne kare? Dan bid'a ne kare? Mushriki ne? Kafiri ne? Dan bid'a ne? So in ka zama dan bid'a, kare ya fi ka. In ka zama abin nan mai sunansa mushriki, ka zama kafiri, kare ya fi ka. Shine sharrul bariya. Duk halitta Allah ba mai sharri kamar kafiri da mushriki, saboda ba su da amfani. Shi ne Allah ta'ala ce innal ladzina amanu, akasin su kuma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, ula'ika hum khairul bariya, waɗannan kuma su ne mafi alherin talikai. Ashe kaga kenan takama ba da kuɗi ba ne, takama ba da mulki ba ne, takama ba da kyau ba ne, takama ba da ɗan wane jikan wane ba ne. Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi aiki na ƙwarai, wannan shi yafi kowa daraja. Shi sa Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja a wajen Allah, wanda ya fi ku tsoron Allah. Kenan ana wa mutum hukunci ne da imani, shi kuma da imani yazidu wa yanqusu. Shi yasa da Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Daka al-imanu wat taqwa su ne sikeli na darajar wali, su ne sikeli darajar wali. Gwargwadon imaninka da taqawarka, gwargwadon wulayarka tsakaninka da Allah, gwargwadon ƙarancin imaninka, tunda taqawa ita ma ta zidu wa tanqusu, shi ma imani yazidu wa yanqusu. Wani imaninsa ma 10% ne, wani 20, wani 30, wani 100. Ulaka humul mu'minuna haqqan, ko wanda sun kai koli koli a cikin imani. So da imanin yazidu bi ziyadatil a'mal salihah wa yanqusu bi naqsiha. So da haka mun ce idan Allah ya faɗi imani da amalus salih, to ana nufin imanin yana nufin usulin imani na kudirewa a zuci, sannan amalus salihah kuma abin da za a aiwatar da baki da kuma abin da za a aiwatar da gabbai. Idan kuwa Aka faɗi al'amalu salih kawai, to imani ya shiga cikinsa. In an faɗi imani kawai, al'amalu salih ya shiga cikinsa. Da aka imanu qaulun bil lisani, amalun bil arkani, wa i'tiqadun fil jinani, yazidu bil ta'a wa yanqus bil ma'siyah. Shine Allah ta'ala ya ce jaza'uhum, su waɗannan da suka yi imani suka biyar da aiki na ƙwarai, sakamakon su inda rabbihim, a wajen Allah. Ku duba wata indiya, inda rabbihim, dan ma ka ɗauka wani ne zai baka kai ya rage maka. Kai tsaye aka ce a wajen Allah sakamakon yake. Inda rabbihim, a wajen Allah mahaliccinsu, wanda ya ƙage su, yake renansu, kuma ya samar da su. Menene sakamakon? Jannatu adani, aljanna ce ta adani wacce ba ta karewa kenan. Tajari min tahtiha al-anharu, kuma ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wannan aljanna. Fiya anharu min ma'in ghairi asin, wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, wa anharu min khamrin lazzatin lisharibin, wa anharu min asalin musaffa. Wato ƙoramun akwai na ruwa, shi kuma ruwan ba shi da zartsi. A cikin ƙoramun akwai na madara, ita madara ba ta tsami. A cikin kogon akwai na zuma, ita kuma zuma tatacciya ce. Akwai na giya, ba kuma wacce ake tambele in an sha ba, ba wacce za ka sha ka dinga wai da Allah yanzu safiya ce ko yamma ce, wallahi ni ma ba ne yanzu na shigo garin. To ba irin wannan ba. La fiha gaulun wala hum anha yunzifun. To da haka babu tangadi, babu tambele, babu kuma marisa. Ana cewa yayi marisa ya sha kafsu. Khalidina fiha abadan, za su zauna a cikinta dindindin titir, babu ranar fita. Radiyallahu anhu, kuma ƙari Allah ya yarda da su. Wa radu anhu, sun yarda da Allah. Wato wannan yardar guda biyu, Allah ya yarda da kai, ka yarda da shi, ai an gama. Ko Allah ya so ka, ka so shi, an gama. Da aka soyayya in ta zama ta ɓangare biyu, ko yarda ta zama kai kowa ma kake zaune da shi, in dai baya baka abin da kake bashi, ai ba zaman lafiya. Shi yasa wani yake cewa laysa al'amru an tuhibba walakin al'amru an tuhabba. Ba wai kana so ba, kai ma ana son ka. Wasu samari ne guda 10 suke son wata budurwa, kowa yana son ta, ashe ba wanda take so a cikin su. Suka zo suna ta faɗa, kai kaka ƙara kallon wani, kai ma wallahi, aka fara fafasa wa juna baki. Sai wanda dattijo ya ce to yanzu maimakon faɗa, a je a tambaye ta mana wa take so a cikin. Ko ya je kwalliya ya caɓa ado, ya sa asin da asin. Suka je suka yi kwalliya, suka zo aka yi sallama da ita cewa to ga su samarinki ne su 10 suna faɗa a kanki. Shine aka ce to a zo ki raba faɗa, in kika zaɓi ɗaya, tara sun ce za su haƙura. Ta ce to ni ma a bani dama ni ma in je in kwalliya ɗin fito. Ta je ta yi kwalliya, ita ma ta fito, ta kalli na farko ta wuce, ta biyu, har ta kai 10, ta zagayo ta baya, ta zagayo ta gaba. Ta ce gaskiya ba wanda ya yi mu. Wa kullun yadda'i hubban li Laila wa Laila la taqirru lahu bi zaka, idza ishtabakat dumu'un fi jufunin tabayyana man baka min man tabaka. Imam Shafi'i yana cewa wa min ash-shaqawati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak, aw an turida al-khayra lil insani wa huwa yuridu ghayrak. Yana daga cikin taɓewa son wanda ba son ka. Je zance ta kwafa mamari a ce ai yarinya ce, bari za ta gane, dan ƙara haƙuri dai za ta fahimta a hankali. To ina maganar za ta fahimta, tunda dai bata fahimta yanzu ba, a hakura mana. Da haka da soyayya da yarda duk ana so su zama daga ɓangare biyu. To wannan malamai suka ce hukunci ne ko labari? Suka ce duka biyu ne. Allah ya ba da labari radiyallahu anhum, labari ne ka ɗorar da wannan labarin gaskiya ne. Sannan wannan hukunci ne, wani abu suka yi Allah ya musu hukuncin ya yarda da su. Da haka hukuncin Allah adalci ne, labarin Allah kuma gaskiya ne. Zalika, to amma duk wannan daraja ta tabbata ne liman khashiya rabbahu, ga wanda ya ji tsoron Allah mahaliccinsa. Ai khafahu fid dunya wa tanaha an ma'asihi, ya ji tsoron Allah kuma ya nisanci sabawa Allah da kangarewa Allah da kuma keta dokokin Allah. Ita khashiya dama abin da take bayarwa tsoro ne tare da girmamawa, tsoro ne tare da soyayya, tsoro ne tare da kwaɗayi. Ba a samun khashiya sai zuciya ta haɗa abubuwa shida. Na farko alhubbu, abin kana son sa. Na biyu at-ta'azim, kana ganin girmansa. Na uku al-khawfu, kana jin tsoronsa. Na huɗu ar-raja, kana kwaɗayin abin hannunsa.
Sannan na biyar, tukhlisuhu, kana masa ikhlasi. Sannan kuma tattabi'u awamirahu wa nawahi, shine na shida. Kana bin me abin da ya sa ka, kana hannuwa daga abin da ya hana ka. Domin ko mace ce tace tana son ka, ka sa ta taki, ka hana ta ta hannu, ai ba ta son ka, ba sai ta yi magana. Saboda biyayya ita ce soyayya. Soyayya suna tare, amma za ka iya biyayya ga abin da kake tsoro ko ba ka son sa. In aka ɗaga ma makami ba sai ka biyayya ba, amma ba ka son wanda kake bi din. To shi wannan sharaɗin khashiya, kana son sa, kana ganin girman sa, kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa, kana yin komai dan shi, sannan in ya sa ka kana yi, in ya hana ka kana hannuwa. Wanda ya haɗa wannan shine khashiya. To Allah ya sa muna daga cikin waɗanda suke son Allah, Allah yake son su, suke girmama Allah, Allah ya girmama su, suke kwaɗayin rahama Allah kuma za su samu, suke tsoron azaba Allah kuma za a tsare su, suke bauta Allah da ikhlasi, Allah ya musu wannan arzikin. Sannan kuma in Allah ya ce a yi suna yi, in ya ce a bari suna bari. Allah ya sa muna da rabo a wannan ƙasa. To sai tambaya. Wannan ya ce, assalamu alaikum, don Allah ko akwai hadisi ingantacce da ya nuna in za a yanke farce akwai wata yatsa daga yatsun hannun dama ake tsallakewa, ba za a yanke farcen ba sai an gama sauran yatsun hagu? To shari'ar musulunci ta yi magana akan sunanul fitra, wato sunna ta fitira shine sunnar da ake ɗabbaƙa ta a jiki. Ita sunna a jiki ake yin ta ba a waje ba, jiki ta shafa. To waɗannan kuma guda, guda biyar ne. Na farko shine mutum ya datse gashin baki da almakashi. So da ba a so gashin baki ya tsawo ya dinga shiga baki, shi sa ake kiran shi sharibu da larabci. To dan kana shan ruwa haka in ya tsawo sai ya dinga shiga ciki yana tara maka datti, sai ka samu virus da bacteria da sauransu. Don haka aka ce a rage masa tsawo. Kun ga wannan sunna ne. Sannan na biyu, a aske gashin hammata, shi ma ƙazanta ne. An ce duk sati in ya tsawo kwana 40. Na uku, gashin gaba, shi ma dinga aske shi duk sati in ya tsawo kai ya wuce kwana 40. Sannan kuma na huɗu, a dinga yanke farce, kada mutum ya tara farce. Sannan kuma in mutum ya isa kaciya, a masa kaciya. Ita kaciya tun daga ranar da aka haife ka ma ana iya ma kaciya, ba matsala. Shari'a ba ta wanke wani lokaci ba. Da ne sai a ba yaro sai ya gandame, sai a zo a yi taron shayi, a zo a yi shayi kuma a so a sa ma yaro kara take ko mecece wanda ake sa masa na katako ko na kara a ɗaure kafarsa. Karakiya? Menene? Karkiya. To saboda haka ai ta kawo kaji da sauransu. Da amma yanzu zaka ga wani da ya kai kwana 7 ranar suna sai a yi masa kaciya. Da haka shari'a ta yadda in dai yaro likita ya ce zai ɗauka ba zai cutu ba, an auna lafiyarsa, to ko da yaushe a yi masa kaciya. Shi ne ma ya fi daɗi, yaro sai ya taso ba sai an ta koke-koke in za a masa kaciya ba. To wannan shi ne. Da haka shi yanke farce ba shari'a ba ta zo ta ina za a fara ba. Awo ne na malamai cewa yu'jibuhu tayammunu fi kulli shay'in, fi tarajjulihi wa tana'ulihi wa fi tuhurihi wa fi sha'anihi kullihi. To tunda tsarkin wannan duhur ne, kuma annabi an ce yana fara ta dama, to sai ka fara ta dama. To ina ne dama? Damanka ina ne damanka in za ka fara? Da hannun dama ko daga dama? Idan hannun dama ne kenan da hagu za ka yanke, kuma ba a yadda a yi aiki da hagu ba. In kuma ta hagu za ka fara, to kuma da dama za ka yanke, to wanne za a fara kenan? Da haka ne Imamu Malik yake ganin zobe a hannun hagu za a sa shi. Yace saboda in ka ɗauko shi ka saba wata sunna in ka sa shi da hagu. Kaga kuma ka sa shi da hagu kenan a dama. Amma idan ka sa shi a hagu to dama ce ta sa. In ka sa shi a dama to hagu ce ta sa. Saboda haka dama ta sa shi a gurinsa shine daidai. Saboda haka a hannun hagu za a sa zobe a mazhaba Imam Malik. Amma malamai sun ce annabi ya sa a dama, ya sa a hagu. Da haka duk kowanne ana iya sawa. Da haka kenan ba za ka bar shi a dama dindindin ba, ba za ka bar shi a hagu dindindin ba, ka dinga kana canzawa. Kamar agogo ne, wata ran ka ɗaura a dama, wata ran ka ɗaura a hagu. Kakkai ta ɗaura shi a dama, kakkai ta ɗaura shi a hagu, ka dinga caccanzawa kamar yadda zobe shi ma ke caccanza shi. Saboda kenan babu wani sunna da ta zo cewa a tsallake wani ɗan yatsa, kawai a duba ina ne dama. Amma ni abin da nake gani, To ni ta nan nake fara yankewa, daga wannan ɗan yatsan nake fara yankewa, saboda hannu ba haka yake ba, haka yake. In a haka yake, to wannan ne farko a dama, a daman ma wannan ne a farko. Saboda haka sai in fara wanke wannan, sai in tawo, in tawo, in tawo, sai in kare akan wannan. Kaga an biyo ta dama, an jero ta dama kenan, an kare da hagu. Amma an kai haka, haka ne asali, haka cikin hannu ne, sai za ka karɓa za ka yi haka, amma asali a haka hannu yake. Saboda haka tunda haka yake, wannan ƙaramin da shi za a fara ayyona. Ni dai haka nake yi, ban san ba wai aya na gani ko hadisi ba. Kawai fahimta ta ce nake ga in an ce dama a jero ta dama, to daman a haka hannu yake, tunda za a yi tahiya haka ake yi. Da haka wannan shine sai ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, sai ka kare da wannan. Kai kuma ban san taka fahimta ba.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and